الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. فصل السادس، fasali na shida cikin wannan littafi mai albarka, at-tahalli bil amali. Bugar ma kona wani ka canza masa suna ne mai kafa na wajen addini ne. At-tahalli bil amal, wajibi ne ɗalibin ilimi yayi wa kansa kwalliya da ado da me da aiki. Min alamatil ilmin nafi'i, yana daga cikin alamomin ilimi mai amfani, tasa'al ma'a nafsika an hazzika min alamatil ilmin nafi, tambayi ranka an hazzika dangane da rabon da kake da shi na alamomin ilimi mai amfani. Allah ya ba mu shi. Wahiya, ga alamomin ilimi mai amfani: al'amalu bihi, aiki da shi, karahiyatu tazkiyati, lalle ɗalibin ilimi wanda yake da ilimi mai amfani yana kyamar a tsarkake shi. A zo a ta wanke ka ana tsarkake ka, kai kullum sai dai ka sa a zo a wanke ka a tsarkake ka. La, kakka yadda zuciyar ka ta sa maka wannan, amma fa abun so ne. Wal madhi, da san yabo. Kalmar san yabo da tsarkakewa duk wannan rigar Ubangiji ne, to bai kamata kai ka shiga ba, kai fa naƙis ne. Duk inda ka kai da kwarewa da abu, wata ran wallahi sai kai ba daidai ba. Muna son yabo, ba ma son suka, tabbas. To amma mu yi ƙoƙari mu koya wa zuciyar mu ta kyamaci haka din. Wattakabburi alal khalqi, duk wanda Allah ya bashi ilimi in dai mai amfani ne, insha Allah za ga bai da girman kai wa mutane. Amma mutum a zo kana matsayin ɗalibin ilimi, ko ka fara ɗan karantar da mutane, ko Allah ya baka wani abu, ko ɗan hadisanka, ko ɗan wannan wasu abubuwa da Allah ya sanar da kai, ko larabci ko ƙur'ani ka haddace, mutane su fara ba da labari cewa wani mutakabbiri ne. To wannan yana nuna ilimin da Allah ya baka ba shi da amfani. Kuma ko da kana zaunawa kana karantar da mutane, babban adireshi na gane cewa wani iliminsa ba mai amfani ba ne, takabbur. Menene takabbur? Girman kai shine kin gaskiya da rena mutane. Ma'ana kai baka son gaskiya, ma'ana zaka iya kuskure amma ba a isa a gaya ma ba saboda matsayinka. Sannan ka rena mutane, baka ganin kowa da gashi. To wannan kyakkyawar alama ne na cewa iliminka ba shi da amfani. Ya ku yan uwana ɗalibai, wannan matsala duka muna da ita, kuma da yawa da yawa da yawa ana kawo kukan ɗaliban ilimi cewa za ka ga suna yi wa junansu girman kai. Wani dan Allah ya ɗan fahimtar da shi wani abu, na ce wani abu, wa ma utitum min ilmi illa qalila, dan Allah bai ba ku wani abu na ilimi ba sai kaɗan. Amma karinanka, sa'anninka, abokananka, jama'ar unguwarku su zo suna ba da labari cewa kana da rena mutane, kana da girman kai. A ga mutum yana mu'amala wa mutane kamar shi shine Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Kuma shi inda zaka duba tarihinsa, kuma shi baya wa malaminsa haka. To kwata-kwata ma ni ba na goyon bayan mutum ɗalibin ilimi i wulaƙanta kansa a wajen ɗalibansa. Kakka yi, bai da kyau. Ka tsare mutuncinka, amma kuma ka zamanto mai ainihin tawazu'u da kankan da kai. Ba cewa kai ka wulaƙanta kanka su ja ka a ƙasa su tozartar da kai ba. Kun san ba aqidar mu ba ne, ba mu yadda da wannan ba. Amma kuma ba mu ba da goyon baya akan takabbur, nuna isa. Akwai wanda wallahi bai zai ma magana ba sai da in kai mashi, ko da a shari'a ku kai ya ci ya cancanta ya fara maka magana. Akwai fa daga cikin waɗanda suke da awar sunna fa musafaha ba a yi da su wallahi. Gashi malami ne na sunna, ana ganin sunna ne, amma ba a kai masa hannu, ba a kai masa hannu. Akwai wanda ba a daga masa hannu. In ka zo wuce ya zo wuce ka ce barka da ya karama kalla baya, ko kai yana kallon ka kana kallon shi, wallahi ba zai amsa ba. Ya sha za ya akhi, ba daidai ba ne wallahi.
Khata. Da haka tun daga kan ɗalibanmu da muke da shi na islamiyya da waye, na yadda ni fa na maimaita mu, kar ku bari ku wulaƙanta, amma kada ka bari a sifanta ka da kai mutakabbir ne. Girman kai rawanin tsiya ne, kuma dan girman kai sifan yan wuta ne. Wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, sai su rinka girman kai. Yace takathur tawadu'ika kullama izdatta ilman. Duk lokacin da ka ƙara ilimi to tawadu'unka ya ƙaru. Ɗalibin ilimi mai karatu mai amfani yana zurfi a cikin ilimi, yana daɗa ƙanƙan da kansa ƙasa. Kada kana ƙara ilimi kana daɗa faɗin rai. Alharabu min hubbi taraqusi, wallahi wannan gudumomi ne malam. Ɗalibin ilimi ka nisanci son shugabanci. Da an zo abu kai kake so kai ka zama shugaba. Allah kiyaye mu malam. Astaghfirullah. Wat taraqqusi wa shuhrati wad dunya, da san shuhura ka yadu kai kawai a san ka kai, ba ka san ka ji duriyar wani in ba kai ba. Ga masifar san duniya. Wannan ba sifar ilimi ce ta ƙwarai ba. Duk lokacin da za a rataya wani shugabancin wani abu, in akwai kai a ciki to kai ƙoƙari ka zobe, kai ƙoƙari ka zobe. Allahumma illa ma'ayir na shari'a da aka nuna mana, akwai lokacin da zaka je ka tarar da wuri ba wanda ya cancanta sai kai, kuma ka bari a shugabantar da wani ba kai ba a wurin zai zama illa wa addini. To a nan gurin ba laifi ka nemi shugabancin, ba laifi ka naɗa kanka ma in naɗa kanka din yana da maslaha. Kada nan kuma tawadu'u ka zo ka abin nan. Yanzu kamar misali an zo za a yi limanci, duk kun zo kun yi taro, yan bid'a ne a gurin, daga mushrikai sai yan bid'a, bid'ar ga ta nan mai datti bid'ar, sai aka zo saboda tawazu an ce bismillah wa zai sallah, shikenan ka je ka tura wani kasur gumin dan bid'a mushriki ya je limanci. To nan gurin baka yi tawazu'u ba, shirme kai, hauka kai. Kafin su farga daman kayi alwala kusa da wajen da liman yake, kana gamawa ka dora kafarka akan sallaya ka ce stau. Allah wallahi bai kamata ka bari wani wanda yake dan bid'a bai abin nan, ko a makaranta ko a wuri. Ka san yana faruwa, ko shugabanci ko na MMS ko na wani abu makamancin wannan. Yayin da ka duba ka gani lalle ba a san ɗalibin ilimi ne mai shugabanci, to amma sai ka duba ka gani in ba kai ne ka fi ɗan dama dama dai a iya ɗan takawarka, ba da son zuciya ba, in ka bari wani ne zai zo ya riƙe abun kuma ya zo ya shaƙe muku wuya, ya sunnan ma da ake gadara za ta bayyana a gurin ta gagara, to sai ka ƙoƙari ka karɓe wannan, ba laifi ba ne. Amma na'am, ko sallah gawa, eh, wani bawan Allah ya mutu, daga je ka bari wani mushriki ya wuce yawan sallah. Ka san akwai mushrikai fa, ko ka sani ba? Akwai mushrikai, wallahi akwai mutanen da mushrikai ne malam, mushrikai shirka karar suke yi, kuma su suke wa mutane limanci a gari, a unguwanni. Yaushe zaka bi wannan sallah? In fa je yau ga wannan sallah fa da shi da ba a yi ba duk ɗaya. Ƙwarai kuwa, muna makaranta wani malamin mu ya taɓa rasuwa, malamin mu ne na sunna, shaf matashi, mun amfana da shi sosai, Allah ya masa rasuwa ya mutu. Kafin mu farga malamin abin nan, kurin wani mushriki ya zo wuce mai sallah, an muka ce wallahi sai mun sake. Ya wallahi ba mai ai mu ƴan izala ne, mu ba mu yadda da sallar ka ba kai. Muka masa karara ta mahaukata. Me dalili? Saboda kai mushriki ne. Me shirka? Yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Muka sake wa gawan musalla. Aqida ne, yadda ne, in ka yadda je ka, in baka yadda ba shikenan. Ni ba zan zo in bi me harka da aljanu da bokanci yana tsafi dan shine limamin unguwa kawai shikenan je in bi sallah, ni ban yadda ba. Amma tunda kai dan gargajiya ne, kowa kana bi, ka je ka bi. Amma ni sallata tana da muhimmanci a wurina. Ya kai wallahi malam, akwai yan uwa da a lokacin kuka suka yi ta yi malam. Suna zuwa suka ga wani ne ya wuce yake masa sallah, suka fashe da kuka kawai. Sallah dai da ba su yi ta ba, aka zo kuma aka ce sai an sake. Wanda suka yi na da su yi tafiyar su, mu kuma za mu sake ta mu. Muka kabbara masa tamu muka sake. Mun san ba ma yin shirka insha Allah.
To jama'a.
Shekaran jiya malam na dawo daga Zamfara, na mun tsaya Kankara za mu yi sallar la'asar.
Na'am.
Sai ga mota ɗan maulidi da hoton ina. Ce mutane su tsaya mai sallah. Ina gaugawa in yi alwala ka su ja mu ɗan maulidi.
Ƙwarai kuwa.
Ina zuwa har sun ja sallah kuma kada in ware.
Eh, sai ka jona ka bi su.
Ga wando na a ce haka ne kawai na biyo su. Amma ni a zuciyata tana su kamo kan nashi ba zan.
Eh, to wannan zaka iya bin su tunda ai baka san hal uqima alaihim alhujja, hujja ta tsaya akan su ko bata tsaya ba. Muna magana akan dan bid'a da ka tabbatar da ka sani tabbas dan bid'a ne, yana bid'a, kuma bid'ar sa ta fadda shi daga musulunci. Dan bid'a da ba abin mutum sallah wanda za ta fadda shi daga musulunci, ko kuma yana shirka, ka sani mushriki ne, yana alaka da shirka da bukanci da aljanu, wannan ba za ka bi sallah ba, ko shine limamin juma'a a garin ku.
A kara maka Allah.
Na'am.
Akwai kamar limamin da idan zai miƙe sai Shehu Tijjani.
Yanzu dan girman Allah ka duba wannan, wai limami ne in ya zo zai tashi Tijjani yake kira, kaga shirka ce wannan, kuma liman ne
Wallahi ma ni ga ne ba wai.
shi yake muku sallah kenan. To yanzu ka duba wannan kuskure, yana nan shekara shekaru yana mutane limanci, bai yadda ya kira Allah ba sai dai ya kira Shehu Tijjani. To wannan ko bata lokaci ma ko ta hanyar masallacin sa ma ka bi. Amma sun mutanen mu yanzu yan gargajiya ba za su fahimci wannan karatun ba. A yaushe za a ce ba za a bi sallah ba, su da ba su yadda sallah ma wata wani abu ba ne, kowa ma loda ma suke yi. Da haka jama'a ku gyara. Hajaru da'awar ilmi, ɗalibin ilimi mai ilimi na ƙwarai ya ƙaurace wa da'awar ilimi. Wai mutum ya rinka nuna ai shi masani ne. A'a, ina, duk wanda ka je yana da'awar shi ya sani, shi mai kaza ne, ai mu masu kaza mun yi kaza, to wannan ba kyau, akwai hadari. Kuma kyakkyawan alama ne cewa wallahi ko ka je ka yi karatu a gurinsa, wallahi guba yake zuba ma, guba yake loda ma. Isa'atu zanni bin nafsi wa isanuhu bin nas. Ka ji wani abu malam, ɗalibin ilimi mai ilimi mai amfani shine yake muna na zato wa kansa. Ka duba fa, kamar yaya muna zato ga kansa. Idan mutane suka yi masa wani abu, to sai ya ɗauka laifina ne gaskiya. Ka ɗora wa kanka laifin, shine isa'atu zanni bin nafs. Wani ya maka wani abu sai ka ɗauka a laifinka ne. Wa isanuhu bin nas, mutane kuma ka ɗauka a suna da gaskiya, kai ne baka da gaskiya. Saboda idan an zarge ka akan abu, kullun kame da kanka kai ne daidai, kai ne daidai, to kai ya kamata ka binciki kanka, wai anya ku kai din ma baka aikata wani abu na kuskure kuwa? To yayin da kake wannan shine zai sa ka danne zuciyarka ta hana ka bin ra'ayi da san zuciya. Tanazzuhan anil wuqu'i bihim, dan ka tsarkake kanka kakka afkawa ƴan uwanka ka je ka soke su. Jama'a, wajibi ne cikin sifofin ilimi mai amfani mutum ya yi aiki da iliminsa bayan ya yi imani da Allah. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da abin da ka karanta, sannan kuma ka yi aiki da shi, saboda ba zai yi ma ka yi aiki babu imani. Ko ba ku fahimta ba? Yawwa. Alqur'ani zai zama hujjatul laka aw alayka. Sannan kuma ka nisanci yabo da neman tsarkake kai. Wannan ko masifa ce da ta fada kan mutane da yawa. Yawwa, ta fada kan mutane da yawa. Mutane suna son a yabe su. Yanzu kuɗi yake bayarwa a yabe ka, sai ka biya mutum kuɗi ya je gidan rediyo ya wanke ka tas, ya faɗi yabo a kanka. An ce idan mutum ya zo yana yaban ka, ka ɗebi ƙasa ka watsa masa. Yabo ɗin nan da son yabo shi yake sa mutum ya rinka yin takabbur al khalq, ka rinka yi wa mutane girman kai, ka nuna kai kai wani ne. Allah kiyaye mu. Ka zama mai tawadu'u, mai kankan da kai, ka nisanci son shugabanci ko ya yake. In za a ba da wani abu na shugabanci, ka yi ƙoƙari ka ce a bawa wani, kai ka zama mai ba da shawara. Matuƙar musamman ma in akwai wanda ya fi ka cancanta. Amma yanzu an ce sai kayi, sai kayi, kana sauke babbar riga, kana ɗagawa, kana wallahi sai kayi. To wannan ba tsarin musulunci ba ne. Ka daina da'awar ilimi. La tadda'i ilma, la taqul ana alimun, Kakka ce ni malami ne. Ana ibn al-jala wa tala'i sanaya mata adau al-imamata ta'rifuni. Haka wani yake faɗa. Ana ibn al-jala, ni ne dan asubahi. Ibn al-jala, jala ana nufin asuba, alladhi yajlu zulma, wanda yake kawar da duhu kenan. As-sanaya ɗin nan kuma ƙananan duwar wasu. Wa tala'i sanaya, ni ne dan asubahi, ni ne dan ƙananan duwatsu. Karin magana ne. Mata adau al-imamata ta'rifuni, gani nan dan ƙarami, amma ranar da na daura rawani za ku gane ni waye. Wala shi ba kowa ba ne, ba za a gane shi ba sai ya zo ya fara karatu. Ba mamaki in an zo cikin taro ma a ture shi a tattake shi, amma da za a zo a ba da dama a yi magana, a yi bayanin ilimi, to a lokacin kuma za a ba shi wurin zama. Abdullahi bin Mubarak, idan an ambaci wa kad kana Abdullahi bin Mubarak idan zukira akhlaqu man salafa, in an ambaci ɗabi'u da halin waɗanda suka gabata, to yana yin wannan waƙa yana cewa la ta'ridanna bi dhikrina ma'a dhikrihim laysa sahihu idza mashakal muqadi, la ta'ridanna bi dhikrina ma'a dhikrihim laysa sahihu idza mashakal muqadi. Kai ka daina hada ambatanmu da ambatan magabata. Abdullahi bin Mubarak fa idan aka zo ana magana shi ko ana maganar magabata aka ce ai karam kallah kuma ai ba dama ne, ce kai ka daina hada ambatanmu da ambatan su. Laysa sahihu idza mashakal muqadi. Yau lafiyayye mai tafiya in yana tafiya zaka hada shi da wanda yake zaune? Su a tsaye suke sun ta mu a zaune muke ba mata so ba. La ta'ridanna bi dhikrina ma'a dhikrihim laysa sahihu idza mashakal muqadi. Tawadu'an lillah. Zakatul ilmi, ilmi ana ba da zakarsa. Addi zakatul ilmi, ya kai dalibin ilimi ka ba da zakar ilimi. Sadi'an bil haqqi, kana mai bujiro da fito da gaskiya, kaji ko? Ammaran bil ma'ruf, mai yawan umarni da kyakkyawa. Naha'an anil munkari, mai yawan hani da akan munkari. Muwazinan bainal masalihi wal madarri, kai ɗalibin ilimi ka zamanto mai aunawa tsakanin abubuwan da suke na amfani da cutarwa. Duk abin da ɗalibin ilimi zai yi to ya tsaya ya auna ya duba me amfani, me zai cutu da shi, me zai amfani da shi. Nashiran lil ilm, ka zama mai yada ilimi. Wa hubban naf'i, ka zama mai son amfanar da mutane. Ba wai ɗalibin ilimi ya zama mai rowar ilimi ba. Akwai wanda yana takabburanci akan karatun ma ya bayar ma ba zai bayar ba ma, yana nuna isa da wani waye waye. So ai malami yana da miza ne a wurin jama'a in yana karantarwa. Dan ka tara ilimi baka koya kowa ba, to ai baka zama malami ba. To ya ma za a gane malami ne kai? Amma dan jama'a sun san cewa kana da karatu ka ɓoye ka ƙi ka bayar, me amfanin shi? Akwai wanda kuma yana samun karatu, da ya dan fara samun karatu sai daina harka da sauran ƙananan mutane, ya fara shiga cikin manya kenan. In kaga ya sake fuska ana wasa da dariya, to masu kuɗi ne ko masu mulki, shi kuma aikin tsiyarsa kenan. Su kuma suna ganin ka, suna ganin cewa kana sake musu fuska kana musu dariya ne saboda kana kwaɗayin abin hannunsu ko kana so su yi maka wata alfarma. Akwai wanda ba a ganin ni'imarsa, ba a ganin fara'arsa, ba a ganin, sai in an shiga cikin manyan mutane nan kan za ga har ma cire mai hula ake ana wajiga shi. Wallahi malam, akwai babban malami mashhuri da na sani, alhamdulillah ba malamin dan bid'a ba ne. Wata ran Amina muna zagaya muna tau'iya muna wa'azi. Shi dai dan wa'azin da ake a shiga cikin ɗalibai, cikin alhazai, a shiga ana musu wa'azi ana faɗakar da su, ya zauna a cikin alhazai yana faɗakar da su, in ya ga sun yi kuskure, a'a, yana hema ta gwamnoni da kwamishinoni. Wannan kiru da muzu ƙararren fa malam abin ya faru. Sai ya zo yana cikin su, an yi wa gwamnoni da kwamishinoni shimfiɗa da waye su waye, shi ma ya zo shimfiɗa nasa, iya cikin su da su yake harka. Allah kuwa talakawan kuma wanda su suka ɗaga shi suka bayyana shi ya zama malami, har masu mulkin suka san shi a banza, ko hema su baya zuwa. In kaga yayi wa'azi to gwamna yana wurin, ko.
An tara kwamishinoni zai wa'azi. To shine an zo ana buga waya, ana buga waya, sai ya ɗauki wayar wani kwamishina, ce, "Ran Excellency, ranka da barin buga wa gida waya." Sai fizge wace dalla ba nan. Ya ce yanda aka biya ne estako kuke can ko me? Estako.
BTA.
Wannan BTA din da kuɗin da ake dan ba su ma'aikatan gwamnati in za su je aikin haji na daban. Ya ce akara maka Allah, yanda aka biya ni haka aka biya ka. Yanzu kuɗin ka sun kai miliyan kaza, ni ma sun kai na, to dan me zaka ɗauki wayata ka ce zaka buga gida? Baran baran ban wayata. Wani a gaban wani ɗalibi aka yi, malami ne fa, shahararren malami mashhuri, ana ta rubuta littafai, ana jin sa a rediyo, ana waye, ya wulaƙanta shi, ya fizge wayarsa, sai kama yaƙi kafi dariya ciwo, kafi kuka ciwo, ya wulakantar da kanshi. Yaushe zaka yi wannan? Yanzu in yana da kima da daraja, malam ba zuwa ma za su yi ce gashi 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 malam buga, ai sai a ce fizge, ya ce ba ni kana da Allah. To dama duk aljaza'u min jinsil amal. Shi sa daman duk wanda ya wulaƙanta kansa sai ya wulaƙanta. Na sha gaya muku ɗaliban ilimi, wallahi waɗannan mutanen da kake gani, ko masu mulki ko masu kuɗi ko masu wani abu, Allah in baka kare darajarka da kimarka ba, wallahi sai sun ja ka a ƙasa. Ina gaya muku yanzu kuke tasowa kuna karantar, amma akwai misalai dubun dubata wallahi. Kuma ina gaya maka ba abin da za su yi maka, duk romun banza ne wallahi. Inda za a karanta muku rayuwar da malaman nan wallahi suke, malaman sunna ɗin suke, mu ɗauki ma na sunna ba yan bid'a ba, Allah an karanta ma yadda wani malami yake rayuwa, wallahi sai ka zubar da hawaye. Zaka wayi gari iyalinka ba ta da lafiya, kana kwance karab kacab, jama'ar da kake nema, wa zaka nema ka ce ɗauki mota ya je kai maka iyalinka? Wallahi sai ka rasa. Duk wanda ka buga ka ce wallahi malam ina da uzuri, wallahi mota ta ba abin nan, wallahi kaza kaza. Na rantse da muku da Allah kuwa, mutanen da bakin ciki suke yin ka canja riga saboda me? Kai malami mai wa'azi zaka sa rigar da su suke sawa. Mutanen da in ka hau mota mai tsada bakin ciki suke, gaban su yana faɗuwa, me yasa kai almajiri zaka hau mota irin tasu? Waɗannan jama'ar da ake tare da su kake gani, shi yasa ma mutum ma gunda ya kama harkar ka kawai. Za ka yi karatun kai karatun ka, hanyar neman kuɗin ka je ka nemi kuɗin ka kullum inda ka ga ya dace ma. Wanda ya zo ya maka ba daidai ba ka cashe shi kurum. Allah wallahi shine ya fi daidai. Yaushe wani zai zo wani wulaƙanta ka, me zai maka? Saboda waɗanda suke bi sun ma me suke musu? Su wulaƙanta ka, su ci mutuncinka, yana ganin ka a banza. Ko wa'azi ka zo kana yana dariya yana cewa kaza, wallahi haka zai zo ya zauna, in ka saka rigar nuna zai ce ai sai masa wannan rigar. Wallahi ko matarka ta haihu ka je ka ce taimaka ma da ragon suna, Allah ya isa, ba gwanda ka haƙura ba ka kai sunan. Jama'a ba girman kai ba ne ba, ina gaya muku gwanda mu kare mutuncin ilimin, wallahi in tuwon ƙasa ake damawa a ci shi fa maka alkhairi. Amma mutanen da musamman na wannan zamanin wannan duke gani, shi mai kuɗi zaman lafiyanka da shi kawai ka zuba mai ido ka ƙyale shi. To abu ma da za a yi na Allah ma wanda za a ce a taimaka a samu gidan aljanna ma ba za su yi ba, ballantana ka zo personal naka buƙatar. Akwai daidaikun su masu tsoron Allah, masu takawa, masu waye, wannan akwai, ba za mu hana ba. Amma akwai masu wulakantar da mutane, iya wulakanci, iya wulakanci, iya wulakanci, rashin mutunci, iya rashin mutunci. Bari buga muku wani misali don ku riƙe shi a matsayin tarihi, ko na mutu ku sani. Wani mashhurin mai kuɗi, miloniya ne, ɗalibi na ne, amma naira 5 ba taɓa shiga tsakanina da shi ba. Sai je haɗu da wasu 'yan uwansa masu kuɗi a Maka, sun shiga ɗaki suna hira suna waye, sai zance haka na malamai sai ya zo, sai aka kawo magana ta, sai ya nuna musu ai ya san ni, ai yana da alaka da ni, ai muna haɗuwa da shi, ai waye waye, ai yayi mun kaza ma, ai waye an taɓa yin odar kaya ma, ya tura mun kaya, ya mun kaza, ya mun kaza, ya loda su haka. Kace malam wanan kuwa? Kace ƙwarai da gaske. Kawai ka san me yayi? Wallahi malam sai yayi dialing din wayata a wurin, yayi dialing din ya sa a silence, ya sa ta a speaker. Ina ji kuna fatan kuna fahimta. Ya sa ta a speaker kullun sai ya kira ni. A garin wallahi gajiya, to na san shi muna mu'amala da shi, amma ni ba abin da kawai dai irin supporter yana son sunna dai da wayewa da sauransu. Wallahi ban taba zuwa na ce masa ga taimako na masallaci ka taimaka ba, wallahi azim. Na wani ma ban gaya masa ba, ballantana nawa wallahi. Ka gaisa lafi lafi a ce ka gani kawai shikenan ya aje, ya gama fafa cewa ai muna da kaza kaza. Sai da aka dawo wani daga cikin su abun bai gamsu da shi ba, sai ya zo ya same ni har gida, ya ce aka ranka zaka tuna lokaci kaza wane wane ya kira ka a Maka? Na ce ya kware kuwa.
Ya ce to ai ya ce mana ai yana ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza. Na ce ni haka ya gaya muku? Ce wallahi aka yi faɗa. Na ce masa to billahi alazim la ilaha illa huwa, yau ga mutuwa gabana, Allah shine masani, wani abu makamancin wannan bai taɓa shiga tsakanina da shi ba. Sai ce ha ba daman na gaya wasu Alhaji wani magaryaci ne wani. Ta yanzu irin wannan masu kuɗin da muke tare da su ba su yi maka ba, suna neman su ci mutuncinka a gaban ƴan uwansu, ballantana sun maka. Daga nan na ja masa layi, yanzu nan ina nan ina jiran wata gaba ne akan allura yake, kamar in cije shi nake gani dan ba ishiru kawai. Wallahi tallahi malam, haushi bakin ciki, ko yanzu in na gan shi wallahi malam sai dai in isa ya faɗi kurin, sai na ji na tsane shi. Amma ni na sani dan in hutar da kaina kada Allah kama ni, dole sai na je na caje shi wata ran in huta, sai na masa raga raga, in ya so ya je ɗauko a kama a daure ni, ba yana da kuɗi ba. To yanzu irin waɗannan mutane, ku ɗalibai ne nake gaya muku, irin waɗannan mutane yaushe za ka ɗora rayuwarka akan wannan? Ku je ku yi karatu in za ku yi karatu, masu yin karatu a cikin ku su yi, masu yin kasuwa su yi, masu sana'a su yi, ku kare mutuncin kanku da kanku. Amma wanda yake ganin wai zai shiga wannan harka wai ta ilimi dan wani zai taimaka, wallahi ba za su maka komai ba. Na rantsi da Allah ba abin da za su yi maka. Ai na gaya muku, in kai ka ci gaba ma bakin ciki suke ka ci gaba, bakin ciki suke ka ci gaba. Yanzu barin gaya muku, eh yanzu nan ga mu nan ga gidan Malam Jafar nan gashi nan da ƴaƴansa da iyalansa anan. Wallahi tallahi ba wanda zai zo a cikin mutanen nan ya tambaya ina ne gidan malam, barin ɗauko buhun shinkafa an kai masa. Wallahi ai mu muna nan muna gani ga gidan shi nan gashi nan. Ƴaƴansa za su zo su yi sallah a nan gurin, tattake su ma za a tsallake su ma, wani ma bai masa suwaye ba saboda labarinsa ya kare, sai dai a sa kasa ɗinsa a ji. Amma wani ya tambaya ce ina gidansa ina wani, a sallah ko da azumi, sai azumi karab kacab ya kare, ba wanda ya zo ya ce kaza. Gashi nan ga gidan shi na gashi nan. Yaushe waɗannan mutanen zaka dogara da su? Ku yi aiki, ku yi sana'a kawai. Wannan ni shine ra'ayina, shine aqidata. Idan mutum ya ɗauko ya baka, baka roƙe shi ba, karɓa, Allah Allah ne baka. Amma ban yadda ba, ni bana ba wa ɗalibi shawara wai saboda wane wane Alhaji wane yayi kaza, a ya gina ma gida, a ya baka masallaci, ka zauna baka komai. Karka yadda, kar ka yadda. Wani lokacin ya ɗauka ya baka, kana so ɗin ka ce a baka wani, wallahi ban da buƙata, Allah saka. Kana fi so ɗin ka dake sai ka fi kima idan shi. Amma in baka ba, ƴaƴansa ma ba za su ganka da kima ba, ƴaƴansa. Ibnu Taymiyya ne ko Abdullahi ibn al-Mubarak ke cewa da waɗannan mutanen sun san abin da muke da shi a zakatanmu, wallahi da sai sun yaƙi mu su karɓe shi, sai sun yaƙi mu su karɓe shi. Kuma babu inda ba a ganin darajar ɗalibin ilimi ko malami irin wannan ƙasar tamu. Malami ba shi da kima, almajiri aka ɗauke shi wulakantacce kurum. Saboda yanzu yanzu nan wani zai zo buɗe ma wuta ya zazzage ka tas, ya zai ma komai ba, ban da zai ma. Ina da barin buga muku misali, ku yi haƙuri, dama ce. A nan na je Sokoto kwanan nan, ina da waya, a wannan waya ta ina da ita. Wani malami yana bayani, wani gwamna da ya nemi ya ci mutuncin wani malami, sai ya kira yaransa na kusa da shi wanda an san shi da shi, sai ya naɗe kuɗi naira miliyan 1 a leda, ya ɗauka ya bashi, ya ce ka je ka kai wa malam wane, ka ce ina gaishe shi, ka kai masa. Mutumin ya je sallama, ya samu wannan malami, malami ne miskini bawan Allah, yana dai rayuwarsa, yana da'awa, yana dan lallaba dan aikinsa na gwamnati yake, albashinsa bai da komai, amma akwai faɗin gaskiya. Shikenan ya bashi wannan miliyan, ya je sallama da shi, cewa ai turo ka, ya ce wane, ya ce wane gwamna, ya ce ƙwarai kuwa, ni kuwa wuri na, saboda ya stagrib, yana mamakin shi za a turo wurinsa. Sai ce ƙwarai kuwa. Ce to me yake tafa da shi? Sai ce a sako ne ya bani. Ya ce abin nan menene? Ya ce a ba zan karɓa ba sai ka buɗe. Ya buɗe, ya buɗe, ya gani kuɗi ne. Ya ce a nawa ne? Ya ce ya naira miliyan 1 ne. Miliyan 1 ni? Ya ce a kawo. Ce ya kware kuwa. Ya ce ko dai kuskure kai? Ya ce wallahi malam cewa in kawo maka kuma yana gaishe ka. Ya ce to shikenan. Sai ya karɓa, ya karɓi kuɗin nan miliyan ɗin nan, sai ya naɗe ta a leda, Sai ya ɗauke ta ya shiga gida ya ba wa iyalansa, ya ce masa sai an jima, ko tukuici bai bashi ba, ya ce saboda ya san wani kulli ne aka yi. Ya ce bai ba da tukuici ba, ya ce ka je ka ce na gode. Ya ɗauki kuɗin nan ya gaya wa iyalansa, ya ce ko na mutu wannan kuɗin wane wane ne ya turo su, ban san me zai biyo baya ba. Ya ajiye su, ya naɗe su, ya ɗaure su, ya yi zero in mind ɗinsa, daman bayi da wannan miliyan ɗin, bai ma taɓa ganin ta ba, ta je ta zamanta. Wallahi malam, ka san me ya faru? Wannan fa jawabin ina da shi a wayata yanzu nan, an yi sallah ka zo zan baka. Yawa, dan kar ma wani ya ce doguwar riwaya, kuma malami ne mashhuri a Sokoto yake bayanin abin da aka yi musu. Shikenan bayan wani lokaci sai gwamnan nan sai ya tara malamai, da ya tara su an haɗu, sai ce malamai na turo muku da saƙo kuma ban ji ko godiya ba a aiko ba. Suka ce a suka ce saƙon me, Your Excellency? Ta malam wane bai ba ku saƙo ba? Suka ce wani malam? Malam wane kuwa? Saboda an san shi da takawa da tsantseni da kamewa. Suka ce kai, in dai malam wane ne ko lalle zai ba mu, sai dai kuskure aka. Yace wallahi wallahi na bawa malam wane kuɗi ya ba ku. Sai wuf sai ya kira wannan ɗan aiken, ɗan aikensa yaron, sai ce wane zo nan, ce ban baka kuɗi ka kai wa malam wane ba? Sai ce Your Excellency ka bani, ka kai ko baka kai ba? Yace na kai. Kyar sai aka kira malam, su kuma duk sun haɗu. Sai gwamnan sai yake cewa kuka ce mutumin kirki ne, kuka ce na Allah na. Ce a kware ku mutumin kirki ya ce to ni dai na ba da kuɗi ya baku bai baku kenan. Aka kira malami ya taho, aka zo aka zauna a gaban sauran malamai. Sai gwamnan sai ya ce da shi aka ramakallahu, na ba da kuɗi ka ba wa ‘yan uwanka ku raba, baka ba su ba. Sai ce ni? Sai ma gwamna ya ce kai, ya ce ni baka ban kuɗi ba, ka bani kuɗi ka ce na raba? Ce abadan baka bani ba. Ya ce ƙwarai kwana ba da kuɗi. Sai ya kira wannan ɗan aikin ya ce zo, ya zo. Ya ce kai ban baka kuɗi na baka na ce ka ba wa malam wane ya raba su wane ba? Sai malamin ya ce dakata. Ya ce kai da ka zo ka kawo mun kuɗi, ya ce wa jama'a an bani kuɗi, akwai kuɗi tabbas ya kawo kuɗi, amma kai tsakaninka da Allah kakka ga girmansa, da ka kawo mun kuɗi me muka yi da kai? Ya ce akarmakallahu na kawo ma kuɗi, ka ce ni aka kawo wa? Na ce kai, na ce ka ce min, ya ce ni za a bawa? Ka ce eh. Na ce ka je ka ce masa na gode. Haka aka yi ko ba haka aka yi? Ya ce haka aka yi. Sai shi kuma gwamnan sai rufa shi ce cewa ne ka bashi? Ai cewa ne ka bashi ya raba. To kaga ba zai jayayya da mai gidansa ba. Malami sai ya ce to a dan bani minti ɗaya da Allah. Aka bashi, ya fita ya kunna tsohuwar mota sai je gida ya ce wa matar sai ce to yau aikin kuɗin nan ya zo. Ya ɗauko kuɗin a ledar da aka ya ce na ɗan aiki, ya ce yaka hannun karɓa hannun bayarwa. Ya ce wannan ledar katina ta ita ce, an daɗe fa, katina ta ita ce. Ya ce buɗe kuɗi irga duba ka nawa ne, aka duba gani miliyan 1. Ya ce to da kuɗin ka daman na san sharrin ku, shi yasa da aka bani kuɗin ban ci su ban yi komai ba, kuma na yi wasiya na ga iyali na kada a taba kuɗin, ga kuɗin ka nan. A karam kallah ai ba za a yi haka ba, kawai dai bayani ne ya taso, ba wai da abu nan ba ne. Yace ni ba da wata magana da kai, ba zan saurare ka ba, ba da wata magana. Kurin ya buga motar sai ya bar sauran malaman kuma ko ya raba musu ko ya ko ya ko ya. Allah to Allah kiyaye mu, ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah raba mu da makircin masu makirci. Subhanakallah. Ilimi ya kai dalibi, sadi'an bil haqqi, sadi'an bil haqqi, kana mai fito da gaskiya da bayyana ta. Amaran bil ma'ruf, mai umarni da kyakkyawa, naha anil munkar, mai hani akan munkari. Muwazinan bainal masalihi wal madar, kana mai aunawa tsakanin maslaha, abu mai amfani, wal madar, da wanda zai cutar. Nashiran lil ilmi, ka zama mai yada ilimi. Wa hubbin naf'i, kana son amfanar da mutane. Wa bazlil jahi, da kuma ba da ainihin wato matsayi.
Ka taimaka wa mutane da matsayin da Allah ya baka. Wa shafa'atil hasanati, da kuma ceto kyakkyawa, lil muslimina, ga musulmi, fi nawa'ibil haqqi wal ma'ruf, a wajen kofofi na alheri da kuma gaskiya, da taimakon gaskiya da kuma sananniyar hanya ta ƙwarai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza mata al insanu inqata amaluhu illa min thalathin. Duk wanda ya mutu to aikinsa ya yanke sai abubuwa guda uku: sadaqatin jariya, ko dai a samu sadaka mai gudana. Kada ka yi ta wani malami ya fassara sadaka jariya ce kyautar yarinya budurwa. Allah kiyaye. Aw ilmin yuntafa'u bihi, aw ilmin, ko mutum ya ba da ilimi. Kaga wannan layin ka kenan, ka yi karatu don ka yada shi, ba ka yi karatu don ka tara littafi ka ɓoye ba. Wallahi duk wanda ya san a cikin ku baya karantar da wani, to wallahi ya shafa kansa ruwa, mutuwa ta kusa. Tabbatar ka samu wadda kake taimakawa a ilimi, dan yana cikin zakkai ilimi. Yau shekara nawa kana zuwa makaranta kana koyo ilimi, amma baka koya wa kowa, ko kannanka, ko yarka, ko mahaifiyarka, ko abokananka, ko a unguwarku. Mun sha gaya muku, mutum ɗaya biyu za ka samu anguwarku ka ce su rinka zuwa suna ɗaukan karatu, ka ɗan fidda yar fitilarka bayan magariba zuwa isha'i, ko bayan isha'i, ko duk ranar Asabar Ladi da safe, ko bayan la'asar, ko wani lokaci kana zama ha kawai za ga wani ya zo ya zauna, ɗaya, biyu, uku, huɗu, suna zuwa suna taruwa, cikin ka da majalisi. Mai waƙa ma ke zuwa buɗe waƙa shi kaɗai, kafin nan ka ga ya an cika, ballantana kai mai ba da karatu. Kuma iya abin da ka sani shi za ka sanar. Yan majalisai da ake da shi na ilimi, ku rinka zuwa kuna dan sa littafi kuna koyarwa. Yanzu kai sai ka kasa zuwa ka je kai muraji'ar hadisai guda 10 ko guda 7 ko guda 5 a sati gaba ɗaya, ba za ka iya muraji'ar hadisin Umdatul Ahkam guda 5, ka shiga Fathul Bari, ka shiga Sharh Muslim, ka shiga Sunan Abi Dawuda, ka je ka binciko ka dan ka karanto dan abin da ka kalato ba, ba za ka iya zama gaban ɗalibai sati guda, ba za ka iya koya musu wannan ba. Mutane suna nan jahilci ya yawa, shi a kullum sai yaɗa shi yanci suke saboda jahilci ya shiga mutane. Ɗaliban ilimi kowa ya ƙi koyar, sai shegen tsoro da ƙauyanci da rashin wayewa. Amma shi a ya zo ba zai ja aya ba, ba zai jo hadisi ba, ya ɗebi mutane over. Amma kai kana tare da ilimi, kana tare da gaskiya, amma a unguwarku baka, tun da kake anguwa kana Ahlus sunna ɗalibin ilimi, baka yi kwambinsin mutum biyar, shida, bakwai ba. Yanda kake kai kai kaɗai ɗin nan Ahlus sunna, kai kai kaɗai ne a layin ku, baka iya jan wani ba, ko da mu'amala, ko da ilimi, ko da karantarwa, ba wani wanda ka iya kwambinsin. Amma inda siyasa ne da ka iya jawo wani ai, da siyasa ne da ka sa masa sha'awar siyasa ka. Na'am.
Matsalar da ake samu wasu daga cikin ƙungiyoyi, ya yi karatun shi bai karanta ba, amma idan ya ji ka kai kana yin karatun kuma sai ya koma kuma yana haɗa gurin yana shi, ai wannan hadisin da ibi ne kawo, ai wannan wane ne kaza, shi kuma bai karanta da abin ba.
To akwai wani abin da yake faruwa na ɗaliban ilimi, wannan gaskiya ne mala Atiku. A samu ɗalibin ilimi shi ya yi karatun, shi bai je karantar ba, kai kuma mai ɗan ƙaramin ilimi ka zo ka buɗe kana karantarwa a ɗan majalisi, Allah ya sa albarka, jama'ar unguwa sun yarda da kai, sai ya je koma gefe kuma shi wanda ya karanta yana cewa yana ta koya mutane hadisai da'ifai, ai wancan hadisin da'ifi ne, ai ya ja wancan ayar ma ba daidai ba, ai yayi kaza, yana lalata ka a gefe. Shi kuma amma yana nan din, shi bai san hadisi da'ifin, kuma shi bai buɗe makarantar ba. Wallahi wannan kai ya dame ka mala Atiku. Ku lura da wani abu guda, duk ɗalibin da ya zauna da ikhlasi yana koyar da al'umma, ko yayi kuskure lada ne kuskuren. Tana da hadisin Bukhari: man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Wanda yayi ƙoƙari yayi dace yana lada biyu, yayi ƙoƙari yayi kuskure a wajen ƙoƙarin bayyana gaskiya din yayi kwatin hadisi da'ifi, Allah lada zai bashi. Kai kuma da kaje kai maganar sa kai gibarsa, kuma a hankali daga hadisin da'ifin ai ake gano sahihi. Kuma kai kana zuwa makaranta kana karatu, kai kana jin zaka sauke nauyin da Allah ya dora ma ne. Wallahi wai dan akwai wani mai ilimi a unguwa ko wani mai karatu ko yana zuwa yana sukan ka, wallahi idan ka zo wa mutane karatu ka daina tunanin ma wai akwai wani wanda ya fi ka ilimi. Ka buɗe karatu kurum, ka buɗe wuta kai ta abubuwa. In an ga kuskure ba daidai ba ne a zo a gyara maka, sai ka gyara ka ƙara gaba, ka ci gaba.
Kuma wani hakan shi zai ba shi kai da kake karatun ya baka damar cewa ka jajirce a wajen bincike.
Iyi, kuma shine zai baka courage kai mai karatun ka ƙara bincike.
Ka ƙara bincike. Kuma ɗan karatun da kuke yi ɗin koya yana tasiri. Ga wannan yaron gashi nan, gashi nan yana da majalisi, yana yin karatu a unguwarsu, yana ta fama da wani tantirin ɗan bid'a. Gashi gashi kana ganin sa a nan gurin, ɗan karatun da yake, amma sai a je a gayyato malamai, malami kaza ya zo ya ta masa raddi. In yayi magana sai an je an yi raddi. Kaga ashe magana ta suna tasiri, ko ba ka ba ne? In dai har za ka yi magana a jima har a nemo niyya ma raddi, to ashe sakonka ya isa. To kuma a wajen yin raddin kuma Allah zai tona asirinsa a gane ba daidai yake ba. Kuma gashi su waɗanda ake zuwa ake yin raddin, wanda suke zama a gaban mai musu raddin, suke dawowa wurinsa suke ce masa, dan Allah malam ka sa mana lokaci mu rinka zuwa muna ɗaukan karatu a wajenka, dan wancan kawai hayaniya yake mana, bai da aiki sai dai ya zo ya ta zagin ka. Yawan damun ma ɗalibin ilimi yaushe ma za ka karatu ba a challenge ɗinka ba malam, ba wanda ba a cewa ba ya iya ba fa. Mu da muke zama muna koyar da ku yanzu wani in je zana sai ya ce ai bai iya komai ba. Yanzu ni da nake muku karatu sau nawa wani zai zo ko aboki ko wani irin tsofaffin yan abin ɗin nan an daɗe wata ila, yanzu yaron nan shine ke tara mutane yana musu karatu, yaushe ma ya karatun, yaushe ma ya karatun? Yi su aikar ayi in mun zauna kuma ba mu yi ba a mutu kuma dan wannan din da kake yaushe ma ka yaushe. To ai sai a zo a duba a ɗauki kasa din da na koyar na karantar a kai shi duk inda za a kai shi. In na fassara wata aya ba daidai ba sai a gaya mun, in na fassara wani hadisi ba daidai ba sai a gaya mun, ko na faɗi sunan wani malami ba gaba sai a gaya mun. To ai ba ƙarya ake koyarwa ba, littafi ake buɗewa baki da baki kuma ana karantawa. Ba ƙarya a karatu, ko ba gaba ne? Kawai mutum zai je saka riga ne zai zauna bai iya bai la. To daman dole ana samu, kar ka ɗauka kai kaɗai ne, kowa kowane malami yanzu hatta ma Jafar na rahimahullahu ta'ala nawa suke za suke cewa dan iya yi ne. Na rantse muku da Allah yana raye din a ce dan iya ne bai iya komai ba. Yace dan surutu su ya iya dai surutu, haka ba ake faɗa. Ai ya iya surutu shi yasa ake damuwa da shi, amma ba wani karatu ya malamai nawa suka fi shi karatu da ilimi, haka ake faɗa. To bala duk tafiya ba a rasa munafukai. Wani shi bakin cikin sa ya ga an tara mutane ana wayan musu da kai bai so, shi ba zai yi ba dan bai da hanyar da zai yi, kuma bai biyo hanyar da zai yi ba da sauransu. To kai wallahi wannan kai rage muku, wallahi ya zama taki. Tab in Allah ya taimake ka ka mutu kana wannan abun, ai Allah ya taimake ka malam ka tai. In wani ya isa halattacce ne aka maka Allah sai ya zo da littafi ya zo gida, abin da kai ba daidai ba sai ya karanta ma ce wannan abun ba daidai ba ne, ya gyara ba, sai ka ɗauka. Amma wani hayaniyar gefe, ashe ma kana da ƙarfin ma da sai dai a je gefe a yi gulmanka in an isa zuwa rutsa ka mana. Kuma kai kana da riba malam, kana tara mutum 5, 6, 7 a masallaci, aljanu ma suna ji, matan aure ma suna ji anguwa, Allah ya ma albarka. Kuma yau in mutuwa kai sai ka fi tara jama'a sama da wancan mai zagin naka, ba ka yi hisa ba ka rabu da shi. Akwai wanda ya fito yake cewa duk malaman Ahlus sunna nan na garin nan gaba ɗaya jahilai ne, ba su da wani ilimi, buge-buge ne kawai. Kuma wai shi ma Ahlus sunna ne, kuma wai ya tara ɗalibai wai yana koya musu karatu, kuma ɗaliban suna masa Allahu akbar. Amma wai duk malaman garin nan gaba ɗaya kawai ba su da wani ilimi, ƙaryar banza ce kawai, shi shine mai ilimi. To ba za ka ba wani nobody, ba wani mutum wai da wai bara a soke shi ba, kowa wallahi sai an soke shi, kuma ba wanda baya kuskure malam, kowa sai ya kuskure, kowa ko dai subutar baki ko wani abu makamancin wannan zai iya yiwa. Wallahi wannan kai zai rage muku himma, in dai wannan zai rage maka himma to ikhlasin ka akwai gyara, ikhlasin ka akwai gyara. Aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma yaro salihi, ai wannan da da mutum yake da shi salihi, yad'u lahu, yana masa addu'a. Imam Muslim ya rawaito shi da wannan sa. Ala ba'd ahli al-ilmi hadhihi thalathu, malamai suka ce waɗannan abubuwa guda uku la tajtami'u illa lil alim al bazil li ilmihi, wannan abubuwa guda uku ba sa haɗuwa sai ga malami da yake yada iliminsa. Wa bazluhu sadaqatun yantafi'u biha, yada ilimin sadaka ne zai amfana. Wal mutalaqqi laha ibnun lil alimi, wanda yake ɗaukan wato ilimin kuma kamar ɗa ne aina malamin fi ta'allumihi alaihi. Wai so yake ma fa hadisin gabaki ɗaya ma so yake muku hadisin yana magana ne akan malamai kawai. Ba wanda ya cika wannan sharuɗan ya cika sifan in ba malami wanda yake yada ilimi ba. Sai fara fasawa.
Fa bazluhu sadaqatun yantafi'u biha. Ya da ilimin ai shine sadaka. Kaga manzo Allah ya ce aw sadaqatun jariya ko? Tayyib, yuntafa'u biha. Aw waladin salihin yad'u lahu kuma wal mutalaqqi laha, duk wanda yake zuwa yana ɗaukan ilimin ka, ai shine kaman ibnul lailil alimi, kaman ɗani na malamin, fi ta'allumihi alayhi, tunda kana koyan karatu a wajen malamin. Faris ala hadhihi alhilyati fa hiya ra'su samarati ilmika. Kai ƙoƙari kai kwadayin wannan ado, shine hilya, wannan ado dan shine ainihin ribar iliminka. Yada ilimi da karantawa shine riba. Wali sharafil ilmi fa innahu yazidu bi kasrati al-infaqi. Saboda ɗaukaka da sharafar ilimi, shi fa ilimi malam karuwa yake da yawan karantar da shi. Kaji ko? In dai kana karantarwa to ilimin kai karuwa. Ba ka haɗa malamin da yake yana darasi da wanda baya darasi ba. Malamin da ya tara ilimi yana zaune a gida kawai jamid ne, amma malamin da yana da ilimi amma yana karantarwa to dole yana ƙara bincike, to ya fi zurfin karatu. Wa yanqusu ma'al ishfaqi, shi kuma ilimi yana raguwa tare da rowarsa ko kuma tsoron yaɗa shi, shine ishfaq, al-khawf wal jaza wa hadar, duk ana karanta shi da ishfaq. Amma nan zaka iya cewa yana tawaya da yana raguwa in ba a ba da shi. Kenan dan kayi karatu ba ka je ka bayar da shi ba, raguwa yake. Rijiya ana ɗibanta ruwan ta ƙaruwa yake, in ba a ɗiba ta kai wani matsayi akwai lokacin da za ta kafe, idan zai tsaya ya gaji saboda baya tafiya. Wa afatuhul kitmanu, aibin ilimi ɓoye shi, aibin ilimi ɓoyewa. Duk wanda ya karatu baya karantarwa to gaskiya yana fama da aibu. Kar ka zama irin malaman nan na da da an tambayi mutum sai ya ce a'a ba a tambaya, ko kai tambaya a ce ka je ka tambayi ubanka. Allah kuwa wani ya ja ya fatawa aka ce je ka tambayi ubanka. To wanda an gaya mai wannan ina zai tambaya malam? Sun yi karatu, su suke so su riƙe wannan rawanin na karatu, in sun mutu ba kowa a bayansu, kada a ji ɗuriyar wani in ba su ba. To sharrin yan bid'a abin da suke wa muridan su kenan, sai dai a koya maka riƙe carbi, a koya maka wuridi, a koya maka zikirai, a koya maka kasida da falalan wannan da waye-waye da sauransu, amma zunzurutun karatu tsagwaro ba za su baka ba. Ba wani malami na bid'a da za ga wai ya zo ya mutu wai ya bar wani tantirin ɗalibi da karatu da zai gaje shi, sai dai gaje shi a rashin mutunci, sai dai 'ya'yansu, sai dai 'ya'yansu. In an ci sa'a wasu suna ɗan karantar da 'ya'yansu, su ma su karantar da 'ya'yansu hanyar su, saboda abinci suke ci akan hanyar. To in sun mutu 'ya'yansu za su ci gaba da cin abincin, amma ba ilimi ba. Amma malamin Ahlus sunna shine ke ba da ilimi ga ɗansa da wanda ba ɗansa ba a ko ina, karatu kawai a ba wa mutane su ɗauke shi kyauta. Wala tahmilka da'awa fasadin zamani, kada da a wannan propaganda na cewa zamani ya lalace ya ɗauke ka, wa galabatil fusaqi, da rinjayen fasikai, wa da'fi ifadatin nasihati, kuma da propaganda da ake yada cewa wai nasiha ba ta da amfani, an wajibil ada'i wal balaghi. Wannan kada ya ɗauke ka ya hana ka ka tashi daga kan wajibin al'ada'i, bayan da ilimi, wal balagi, da isar da shi. Ka san akwai masu cewa to ai yanzu zamani ya lalace, mai amfanin ma karatu, wa'azi baya yi, in kai ma a banza ne. Zalamatul fusaki, fasikai sun yawa, me zaka zo wa'azin ka ba zai aiki ba, fasikai sun yawa. Da'ful ifadatin nasiha, nasiha ba ta da amfani, sai a ce kawai ka daina wa'azi, wallahi alaikum anfusakum kawai, la yarurukum man ralla idza talaytum, haka suke faɗa. Malam ce fa hiya fa'alatun yasuqu alaiha al-fusaq al-dhahab al-ahmar menene liyatimma lahum al-khuruj an al-fadila. Wannan wata hanya ce da fasikai suke ainihin wato kora, wato fasikai suke ƙoƙarin cin ribar wannan hanya din, ba dan komai ba dan su samu daman fidda mutane daga kan falala, sannan kuma wa raf'u liwa'i ar-radila, su daga tutar kaskanci akan tutar ɗaukaka.
Wannan karin magana ne da ya ce azhab al-ahmar yasuqu alaiha al-fusaq azhab al-ahmar yatimma lahum al-khuruj ala al-fadila. Su fitar da abi wadda ta dalilinsa zai sa su hana ɗaukaka ainihin gaskiya, su kaskantar da wato ita gaskiyar. To kenan daga cikin abin da zai taimake mu shine mu yada ilimi, mu karantar da shi, sannan kuma mu yi aiki irin na malamai, karantarwa dare da rana. Da haka ne za ku samu ilimi mai albarka. Yazidu bi kasratil infaq minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Wani malami ya ce yazidu bi kasratil infaq minhu, ilimi yana karuwa in ana yawan ba da shi, wa yanqusu in bihi kaffan shadatta, kuma ilimi yana tauyewa in ka nade hannunka baka bayarwa. Allah ya raba mu da wannan. Izzatul ulama, jama'a malamai su suke da izza, ɗaukaka da matsayi da daraja a cikin al'umma sai malamai. At-tahalli bi izzatul ulama, ka yi wa kanka kwalliya da ɗaukaka irin ta malamai. Tunda ka yi ɗalibin ilimi ka biyo hanyar karatu, to ka yi ƙoƙari ka samu izza irin ta ulama. Siyanatul ilmi wa ta'zimuhu, ka kiyaye iliminka, ka girmama iliminka. Wa himayatu janaba izzihi wa sharafihi, kuma ka ba da kariya da janibi na ɗaukakar ilimi da sharafarsa. Duk abin da zai wulakantar maka da iliminka kaka yadda. Duk abin da zai kai ka ka tozartu, kana da karatunka a matsayinka na ɗalibin ilimi, kaka bari su ja ka inda za ka wulaƙanta. Sun gayyace ka wa'azi ko gurin karatu, ashe wurin da za a je duk yan iska ne kurin mashaya, kuma iskancin ake, ba sauraron ka za a yi ba. A je a zaunar da kai, sai an gama kiɗa, an gama rawa, an gama waƙa, sai a ce malam bari ya zo dan tofa a gaban ka. Ka zauna kana zaman jira, sai sun yi kiɗan sun gama kana kallo, kai kuma wai an kira ka wa'azi. Ta kuskure a zo a ɗauki hotonka ana wannan rawan kana zaune a wurin, ba wani wanda zai ce ai bayan an gama rawan yayi wa'azi, ba wanda zai faɗa. To ka kiyaye, ka kiyaye duk wurin da zai zuban maka da mutunci ka a ganka a wurin. Harkar mata ne, harkar waye ne, a'a. Wa bi qadri ma tabzuluhu fi hadha yakunu al-kasbu minhu wa min al-amali bihi. Iya gwargwadon abin da kake zubawa shine tabzuluhu, abin da kake bayarwa na ƙoƙarin kare iliminka da mutunci, ba girman kai ba ne wallahi. Duk abu na kaskanta da tozarta a matsayinka na ɗalibin ilimi kar ka ɗauke shi. Iya gwargwadon abin da za ka yi yakunu al-kasbu minhu, haka kuma neman ilimin yake kasancewa. Mana iya yawan neman ilimi, iya yawan kare shi, wa min al-amal bihi, da kuma aiki da shi. Nemi da yawa, kare shi da yawa, yi aiki da shi da yawa. Wa bi qadri ma tahduruhu, iya wulakantar da ilimi da kai, yakunu al-fautu, kuma haka ilimin nan zai rinka kubucewa. Duk wanda Allah ya bashi karatu ya wulakantar da karatun, to kuma zai ta kubucewa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim al-aziz al-hakim. Wato mummunan abu ne ɗalibin ilimi ya wulakantar da ilimi, kuma ka zo ka tara karatun ya abun nan. Wallahi malam aka ce ana wani ana yin caca, hafizin qur'ani ne ya zo ya zauna a halkar masu caca, ana arama arama ar an sai arama an sa masa ganye, kuma an yi magana kuma ya ce ni arama ne. Eh, a filin caca kuma yanzu harkar mata da shi ake, amma kuma akwai qur'ani. Yanzu wannan ina za a mutunta shi a kimanta shi? Abadan. Wa alaihi fahdar an yata mandala bikal kubara, ka je ta magana. Wa alaihi akan wannan kai nesa an yata mandala bikal kubara, kada manyan mutane su mai da kai hankici. Daga mindil ne ai, yata mandala bikal kubara, masu manyan mutane, masu mulki, masu sarauta, masu kuɗi su mai da kai hankici, su goge ka yadda suka ga dama, a ɗauke ka a tura ka inda ka ga dama, a umarci a baka sako, a yi waye ne, ‘ya'yansu su aike ka, matansu su aike ka, waye waye, saboda kullum suna da kuɗi. Kaga wai yaro yaro zaka je da kana koya masa karatu, a tura a gida a siyo masa littafi, ba za a siyo ba, sai babansa sai ba da ba kai za ka siyo masa. Amma in ya tashi sayar hula ya san inda yake zuwa je siya.
In na mutunci ne na taimako wani abu, wannan zaka iya, amma in ya zo da wulakanci bai da amfani. Ba mutum ya zo ya kawo matarsa, ya kawo ta makaranta, shi ba da lokacin da zai je kasuwar Kurmi ya sayo mata littafai. Kai da ya kawo ta ka ɗauke ta, sai ya ce bari ya baka kuɗin da Allah zai baka kuɗin mota, sai ka hau mota ka je ka siyo mata ka kawo mata. Ba zai iya tura direban sai je siyo ba, Allahumma illa in ba za su iya gane su ba ne ko wani makamancin wani abu ne daban. Kula da kyau, kar ku bari mutane su mai da ku hankici. Aw yamtatika sufaha'u, ko wawaye su rinka janka, shine yamtatik daga mattat, mattat abin da ake jansa. Wawaye su rinka janka, yau yiwu an ɗebe ka can, gobe an ja ka can. Yan siyasa su je su ɗura ashar, su yi zage-zage, su yi zambo, su yi abin da za a sai a ce malam zai zo ya rufe mana da addu'a. An wulaƙanta ka, kakka yadda da wannan. Fatulayan fi fatwa, wawaye su zo su ja ka, sai ka zama kana tausasa fatawa. Kai daman kai ne mai fatawa mai taushi, daga linu ne yayi. Fatulayinu fil fatwa, fi fatwa aw qada'in aw bahsin, ko in ka zo hukunci sai kai taushi saboda masu kuɗi ne ko masu mulki ne, ko kuma wani bincike aka sa ka yi na haƙiƙa sai kai taushi a kai don ka fidda hukuncin da suke so. Au khitab, ko kuma dan saboda suna baka wani abu, in ka zo magana khitab ɗin ka, zancen ka, sai ka sauƙaƙa zance don kakka ɓata musu rai. Ga mujrimai a gabanka, cikinsu akwai 'yan luwaɗi, cikinsu akwai masu cin naman mutane, cikinsu akwai mashaya giya, akwai wanda ba sa sallah, akwai wanda mai sauransu, amma kuma akwai kuɗi, akwai bayarwa. Sai ka zo a matsayinka na malami ko ɗalibin ilimi za ka karantar, sai wannan girman ya ɗauke ka, sai ya hana ka faɗi gaskiya, ka shiga uku, ka asara. Kai ɗalibin ilimi ne, yanzu kake karatu, ana nuna maka hanyar da za ka bi ka zama wuka kaifi ɗaya. An yadda akwai hikima, tabbas akwai hikima, amma tausasa fatawa ko tausasa wa'azi saboda wani yana bani wani abu, wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Allah yana kwashe albarkar ilimin ne. Ina cikin bayani na rashin mutunci da ake kaza kaza, sai ga wani Alhaji ya zo, ashe yana dan kamun yan buhunan shinkafa, yana dan mun al'umma da abu nan, kuma yana jike da wannan mummunan aikin. Sai mutum ya canja lamiri, sai yanzu yanzu wa'azi ya canja. Kuma mabiya suna ganewa, mabiya suna ganewa. Yanzu akwai wanda zai zo in fatawa ne, in kai miskini ne tara kai mai fatawa, zai kure ma maleji, sai ya kure ma gudu, ya gama kai ka gaba jahannama. Amma wallahi in wani mai mulki ne mai maiko ya tambaye shi, in ya zo ba da fatawa nan, ai ba ma wani abu ba ne ba, ai ranka da ai kuna ƙoƙari ma wallahi. Ce to mala, ai muna kokarta ko alhamdulillah, kaza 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 sauransu. Yana ta'addanci, amma kuma ka zo ka rufa mai saboda dan abin da zai baka. Ai shi yasa malam, in malami ya zama yana da kwaɗayi, to an shiga uku. Ina gaya muku wannan wallahi, iya addu'ar da zaka roki Allah Ubangiji ya baka aljanna, to ka rinka roƙon Allah, Allah ka cire mun kwaɗayin abin hannun mutane a zuciyata. Ya Allah, kakka sa kayan wani ya zama yana gabana, ya Allah. Wallahi ka yawaita wannan, malam, jari ne, kuma za ka samu nasara wallahi. Amma wallahi za su yi ta auna ka in dai kana da kwaɗayi, to zancen ka ya kare wallahi. Wallahi wata ran sai ka zo ka yi magana, gabara da Allah, wani sun mutumin banza, kwaɗayi ya kai ma nan ka zo ka ce kaza kaza kaza. Sai na baku labarin wannan malami da aka bashi wannan miliyoyin kuɗin nan. To kaga da Allah ya taimake, da ba dan ya fada, da ba dan Allah ya taimake shi cikin kulawarsa ba, da ya wulaƙanta. Kuma tsaye su wannan in suka karya ka, sun gama karya ka, sai su je kuma ko ina su je su faɗa. Malam, yanzu an zo za a ma ihsani fa malam, wallahi ɗaukan hoto suke yi. Allah, lokacin da ake miƙo ma sai su zo su bi, wani yana tsaye a gefe da yar wayarsa. Allah nake gaya maka, ka dan durƙusa ma, ka ajiye aqidar taka, ka dan durƙusa ka karɓa. Wallahi nake gaya muku, ɗalibin ilimi kai yadda ya ɗauki gaskanci dan karatun da kake ɗauka daraja ce, kima ce. Babu wani mai kima a yaren shari'a da fahimtar shari'a irin wanda ya riƙe addini, wallahi su ne manya. Wala tas'a bihi ila ahli dunya, ka daina tafiya da iliminka zuwa cikin 'yan duniya masu neman tara duniya. Ka tsare kanka, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Wala taqifu bihi ala atabihim, ka daina zuwa kana tsayawa a ƙofar gidajen masu kuɗi kana bara. Shine a atab, jam'i ne na ataba, ƙofa ƙofa.
Kana tsayawa a kofofin su su baka. Wala tabzulhu ila ghairi ahlihi, ka daina zuwa kana baza ilimi ga wanda ba su cancance shi ba. Ka je ka ta zuba karatu ga wanda ba san ma me kake ba, kana ihu kana ba da karatu, suna ta wasa ma, suna ta buga waya, suna ta abun nan. Eh, ba haka ake ba, an rena ma wayo dan Ustaz sai a zo a ce akram kallah da Allah za a mana walima. A ranar da za a yi waliman fa sun shirya fati kuma. Wallahi za su gayyace kai Ustaz ne, ka iya jan aya, ka iya jan hadisi, an kira ka walima. Akwai wanda aka yi masa wannan wulakancin, ya je gurin walimar ya tarar da duk masu sauraron walimar wai sun je fati, wai da Allah malam kai haƙuri in sun dawo daga fati za a wannan. Bawan Allah ya zo aka kawo masa dan ruwa a roba yana sha yana jira. Sun je walima, shi angon ya yadda a je a yi fati sannan a dawo a yi walima, kuma ya kasa tashi ya tafi. Ai rashin kirkin da mutanen mu suke yayi yawa. To kai ɗalibin ilimi kar ka je ka wulaƙanta kanka, wai wannan duk tsare addinin ne. Wa in azuma qadaruhu, malam ya ce komin girman wanda ya gayyace ka, komin matsayinsa, komin da ainihin wato darajarsa. Wa matta basaraka wa basirataka bi qira'ati tarajumi, ka ji yadda idanka da basirarka daɗi da karanta tarajum, tarjama tarjama ta manyan manyan malamai, wasiyar da sirarsu li a'immatin madaw, ga malaman da suka gabata. Tara fiha bazlan nafsi, a cikin tarihin su za ga yadda suke ba da rayukansu fi sabili hadhihi himaya, wajen kare wannan daraja ta kimar ilimin himaya. La siyama man jama'a musulan fi hada, musamman wanda ya tara misalai masu tarin yawa akan wannan. Misla kitab min akhlaqil ulama, akwai wani littafi mai kyau wanda ya kamata ɗaliban ilimi su same shi, sunansa min akhlaqil ulama. Shi wannan littafin an seta wa duk wanda ya biyo layin malamai irin ɗabi'ar da ya kamata i ɗabi'antu da ita. Malami ɗabi'arsa daban take da sauran gama garin mutane. Ka kiyaye darajar ilimi, kar ka wulaƙanta ilimi. Ɗalibin ilimi kada ka zo kana neman karatu kana zubar da darajar karatu. Ka karanta littafin min akhlaqil ulama na Muhammad ibn Sulaiman rahimahullahu ta'ala, da littafin al-islamu bainal ulama'i wal hukam, ga musulunci tsakanin malamai da kuma masu hukunci na Abdul Aziz Al-Badri shi ma rahimahullahu ta'ala, da littafin manahijul ulama'i fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar li Faruq As-Samarra'i. Wannan littafi ne mai kyau, yana da kyau ƙwarai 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 da gaske. To sai mu da wa arju an tara adhafa ma dhakaruhu fi kitabi izzati ulama. Yace ina so, ina fatan ka ga ninki ninki na abin da ni na gaya maka, in ji malam mai littafi akan izzatul ulama. Zaka ga ninki ninkin abin da na faɗa a cikin littafin nan mai suna mai izzatul ulama. Yassara Allah itmamahu wa tab'ahu. Nawaye ne izzatul ulama din? Nashi ne, na shi Bakur Abu Zaid. Allah ya sauƙaƙa ya yassare kammala shi da kuma buga shi. Wa qad kana al ulama'u yulaqinuna tullabahum hifza qasidati al-Jurjani. Malamai sun kasance suna laƙana wa ɗalibansu cewa su rinka haddace kasidan nan ta Jurjani, Aliyu ibn Abdul Aziz al-Jurjani kenan, wanda ya rasu shekara ta 392 rahimahullahu ta'ala. Kama najiduha inda adadin min mutarjimihi, kama yadda za mu samu wannan kasida ta Jurjani shahararriya ce saboda tana ɗauke da ladabi da ilimi da hikima. Malamai cewa suke yi wa ɗalibai dole ku haddace kasidar Jurjani. Ya ce da yawa waɗanda suke tarjamansa sun kawo kasida kamar irin su Ibn Subuki a cikin Tabaqatu Shafi'iyya. Eh, ga ta nan za ta zo. Yace wancan ta Albiri ce. Yace bayan shi Ibn Subki ya ambaci wannan kasida a Tabaqatu Shafi'iyya, ya ce ka lillahi darru hadha ash-shi'r ma ablaghahu wa asna'ahu wa ma a'la ala hamil jawza'i mawadi'ahu wa ma anfa'ahu law sami'ahu man sami'ahu wa hakadha falyakun illa fala adabun kullu adab kullu faqih ولمثل هذا النظم Ko an-nuzum yahsunu an-nazm alladhi la nadhira lahu wala shabiha, har zuwa ƙarshe. Yace gashi nan yaquluna, ko yaquluna fi kan fi a'a li ne yawa. To ni na yi kuskure, wannan ni na akwai kuskure, bari gyara. Eh, saboda bai zai kama yaquluna fiyya, ko dai yaquluna fiyya ko yaquluna li, yaquluna li fi kan qibadun wa innama ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ajmaha ay ahjama. Ara an-nasa man danahum hana indahum ومن أكرمته عزة النفس أكرمه ولو أن أهل العلم سانوه صانهم ولو عظموه في النفوس لعظما. يقولون لي فيك انقباض وإنما رأوا رجلا عن موضع الذل أحجما. Suna ce mun kai wannan mutumin kana da inqibad. Me inqibad? Mutum da kake kamewa ka riƙe ka kana rabuwa da mutane shine inqibad. Kaman wanda yake da tsare kansa da kamewa da komawa gefe. Haka suke zargi na, suna gaya mun wai ina da wannan inqibad, rashin shiga cikin mutane ko rashin har hulɗa da mutane, ana ce da shi mai inqibad. يقولون لي فيك انقباض وإنما يتي أيا وإنما رأوا رجلا عن موضع الذل أحجما. Kawai dai sun ga mutumin da duk wurin kaskanci ya kame kansa shine ahjama, baya zuwa. Tunda na tsare mutunci na, bana zuwa wurin rashin mutunci, duk inda zan tozarta in kankanta, sai suna ce mafi kan qibab. Kun gane? Kawo mutumin da yake ya tsare kansa duk wuri wuri, zo mu je wuri ka, ni ba za ni ba, sai suka kama yana da wani girman kai ne ko nuna isa, to sai ake zargin sa da inqibadu. Sai ce Allah sarki, sun dai ga mutumin da baya shiga wurin kaskanci ne. Allahu akbar. Yaquluna li fika inqibadun wa innama ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ahjama. Ara an-nasa man danahum hana indahum wa man akramathu izzatun nafsi ukrima. Yace ni na ga ɗabi'ar mutane, duk wanda yayi ƙasa-ƙasa a wajen su shine danahum, duk wanda ya kankan da kai, duk wanda ya zo ya nuna shi ba kowa ba ne, hana inda wulaƙanta shi suke yi. Yace ni na ga haka ɗabi'ar mutane suke. Ka lura wasu mutane ba su san mutunci ba, yayin da ka zo kai tawadu'u, ka kankan da kai, ka nuna kai ba abun nan ba ne, to a lokacin kuma wani zai zo ya cashe maka ma. Aran nasu man danahum hana indahum, duk wanda yayi karkar a wajensu su mutane, to wulakantuwa yake a wajensu. Wa man akramatu izzatun nafsi ukrima, wanda ya ji izzatun nafsi, nuna isa da girman rai, to wallahi sai ga ana girmama shi. Wanda ya nuna shi fa ba dama ne, ko dan rashin mutuncin sa ma a girmama shi kurum, ko ba gama ne ba? To shine abin da yake nufi. Zaka ga ana wulaƙanta ka ne watakila saboda kana da addini, ko kai Ustaz ne, ko kai mai nuna kai ba kowa ba ne, ka nuna Allah kake nema ba duniya ba, to hana inda hum sai ka wulaƙanta. To da wannan fa sai ka janye jiki, duk hulɗoɗinsu da mu'amalolinsu na duniyanci ba ruwanka, ba ka shiga, amma dai za su ce da kai kana da inqibat. Walau anna ahlal ilmi sanu sanahum, Allahu akbar. Da ma'abota ilimi sun tsare ilimin, sun tsare darajarsu, to da ilimin ya tsare su, su tsare darajar su tsare ilimin, to ilimin zai ba su kariya. Ashe wulaƙanta ilimi ne ka je ka shiga wurin da yake akwai kaskanci a ciki, a gurin rashin mutunci a ganka, an kira ana kiɗa ana waƙa, an gayyace ka, kai ma ka je, ko ana wani abu na rashin mutunci kana wurin.
Idan malamai suka tsare darajar ilimi, ilimin zai ɗaukaka a idon mutane. So yake ce maka malam, a cikin malamai akwai wanda suka wulaƙanta ilimi, shi yasa mabiya su ma suka wulaƙanta ilimin. To mahaddacin Qur'ani ya je yana caca, an ɗaura masa ganye a kansa. Ƙwarai da gaske, mahaddacin Qur'ani ya je yana caca, kattigi ya ɗaura masa ganye. Dan malam kan ki halin malam. Walau azamuhu fi nufusi la azzama. Da sun girmama ilimin nan a cikin rayukansu, da sun girmama kuma ilimin ma da ya girmama. Abin da ake nufi, kai in ka tsare darajar ilimin ka, mutanen ku za su girmama ilimi. Akwai hanyar da malamin da kansa yake wulaƙanta karatun, ko ba ka ba ne? Yanzu bari dan buga muku wani misali da za ku iya ganewa. Taro ne ake yi, ko na 'yan siyasa ko na wani abu. Ko haƙuri dai, ina cewa taron 'yan siyasa saboda galiban an lalata taron, babu alheri a cikinsa. Galiban alherin yadda za a samu kuɗi ne kawai, amma ku yi haƙuri. Ya ce ka kai kana matsayin akramaka Allahu, sai aka zo aka baka dan abin raba, kai kake bi kake raba musu. Kai da ya kamata kana can a zaune, saboda darajar ilimin ke tattare da kai a kama, amma kai kake wannan. Ko kuma kai babban akram kallahu, sai aka zo aka saka kai ne mai zuwa kana tarayan baki, kai ne mai tsaya a ƙofa kana sama musu wurin hawa. Saboda me za a baka? A ya karam kallah, ya kamata a ringa ganin ku a wurin. In an gan ku a wurin zai fi daraja. Na'am, ta ko malamin ka ne. Ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ahjama, ara an-nasa man danahu muhana indahum, wa man akramathu izzatu an-nafsi ukrima. ولو أن أهل العلم سانوه صانهم، ولو عظموه في النفوس لأعظما. Kaji haka ya faɗa, Allah ya masa rahama. Insha Allah zan nemo mana, zan duba sai in nemo mana kasida gabaki ɗayanta. Eh, Jurjani ba, rahimahullahu ta'ala. Siyanatul ilm, a ba da ilimi kariya da tsaro. Ya koyan uwana, in balagta mansiban, ku kula ku ji abin da aka so ɗalibin ilimi ya sifantu da shi. Ka je wawo kuɗi, baka je wawo kuɗi ba, ya dace bai dace ba, kai za a cuta ba kai za a cuta ba, to kai sai ka ji. Idza balagta mansiban fatadhakkar anna habla alwasl ilayhi talabuka lil ilmi. Idan har ka je wani matsayi, to ka tuna cewa alwasla ilayhi, igiyar da ta kai ka wannan matsayi shine me? Neman ilimin nan da kai, karatu jama'a da kai, shi ya kai ka wannan matsayi. Ana girmama ka, ana mutunta ka, an san da kai kana cikin masu kima. Me ya baka kimar? Ilimi. To da nan gurin malam ya kamata ka gane kuskuren da wasu malamai ko wasu ɗaliban ilimi suke. Sai ka ga mutum yana kan harkar karatun, amma yana discouraging ɗin ɗalibai akan harkar karatun addini. Duk kun zo kun tare gaba ɗaya, kowa karatun addini, kowa kowa hadisi, kowa aya, kowa kowa ya zama Ustaz. Ku je ku yi kaza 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 kaza. Ba zai taba baka shawara ka je kai bincike na ilimi kai ma ka zama babban malami ba. Wai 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 an yawa, wai wai fagen an yawa, yanzu an yawa. Ko mutum yana nuna cewa yana da na sani akan wannan harka ta ilimi ta karatu da Allah ya kai shi malam. Wallahi malam, akwai wanda za ga yana cewa haba mu dai Allah dai ya riga ajiye mu a nan gurin, amma ai da ba haka ba ai. Na'am, wallahi kasiran ma hum zaka ji. Kuma fa rigar da yasa din da me da yasa da girma shi da al'umma suke ta dalilin wannan ilimin ne. Yana ganin wani wanda bai bi wannan hanyar bai samu wannan daraja ba, amma wato yana subhanallah yana wulakantar da hanyar da yake bi, baya baka shawara kai wannan. Akwai wanda ya ce wa ni Allah kiyaye ɗana ya zama Ustaz. Ustaz irin wannan ustazan da ya wallahi Allah kiyaye ɗana ya zama Ustaz. Ai cikakken nan boko zan samu wallahi. Wallahi ake ke faɗa malam. Akwai wanda ya ce wani kai wannan kuna ɗiba ɗiba littafin kuna ta dakon littafi karatu ka tafi ka je ka nemi kuɗi kaji. Shine zaman lafiyanka, haka ya gaya wani.
To Allah ya sauke. Kar ku yi haka. Fa bi fadlillahi thumma bi sababi ilmika balagta ma balagta min wilayatin fi ta'lim. Da falalar Ubangiji da sababin ilimin da kake nema, ya kai dan uwana, shine ka samu wannan wilaya, matsayi da daraja a wajen karantarwa, awil futiya, awil qada, ko ka zama babban malami mai fatawa, ko ka zama babban malami mai hukunci. A nan gurin kayi ka hau matakala, ka hau sama, da ka hau saman kuma sai ka bar hanya bayan Allah. Yanzu kamar malamin da ya samu matsayi ya shiga gwamnati, da ya shiga gwamnati kawai sai ya canja hanya, kuma ya dawo harkar gwamnatin kurin ake yi da shi, ya watsar da harkar almajirai, ko ya zama da shi ake haɗa baki a cuci bayan Allah saboda me za a ɗauka baki, ko ya zama yana tare da su da matsayin fa ilimin aka ja shi aka sashi a gwamnatin, amma a gabansa za a zo ana yanke hukunci da zai cutar da masu addini, ya cutar da hanyar da yake tafiya, amma ba zai iya magana ba saboda abin da ake bashi. Kaga sababin ilimin shi ya taka ya kai shi wannan matsayin, dan da ba tunda shi ba digiri din boko yake da shi ba aka ɗauke shi aka bashi matsayin da aka bashi, saboda yadda jama'ar da take bayansa ana Allahu Allahu akbar Allahu akbar din ake tsammanin shi wani ne, aka kira shi aka bashi damar da aka bashi. Ya kamata yi amfani da wannan dama ya taimaki addinin Allah, ba wai a zo a rushe addini yana kallo ya shiru ba, ko a yi abin da ana cutar da addini amma mutum ya shiru bai zai ce komai ba saboda yana tunanin dan abin da ake turo masa kada a fasa. To wallahi haka suke yi, za su kira ka su ja ka su baka su liƙa maka, amma kuma baka isa kai magana ba. Duk barnar da za su yi, duk taɓargazar da za su yi. Ka zama alƙali, babban alƙali, ka zama alƙali saboda ilimin da kake da shi na addini. To ka taimaki addinin mu, amma sai ka juye kuma ka zo kana yaƙar addini. Ku ne in ra'ayin in zafin addinin tsanyi, mun yi maganin ku, mun yi maganin ku. Wai wasu ne suka je suna rikicin masallaci a unguwarsu, shine wani yake ce masa ku ne yan cewa komai sai abin da Allah ya haɗa da annabi za a faɗa ko za mu yi maganin ku, duk sai mun gama da ku don uban ku. Wai laifinsa su ne yan cewa wai Allah ya ce annabi ya ce, wai ku komai sai Qur'ani da hadisi ko? To sai ku zo ku yi abin da Qur'ani da hadisi ya faɗa a nan ɗin ne wallahi ba ku yi ba. Kuma wallahi malam musulmi ne, biduni ta'liq, biduni ta'liq. Wa hakaza fa'at al-ilma qadrahu wa hazzahu min al-amal bihi, ka bawa ilimi matsayinsa da rabansa na aiki da shi, wa inzalihi manzilatahu, ka sauke ilimi matsayinsa ya kai dan wana. Wahdar maslaka man la yarjuna lillahi wa qara, ka rabu da hanyar waɗanda ba sa neman samun natsuwa wajen Allah da bin Allah. Alladhina yaj'aluna al-asasa hifzal mansiba, ya salam, waɗanda suka mayar da asas tushen rayuwarsu shine su tsare kujerarsu. Da Allah ka ji wannan magana, ka kiyaye kada ka me kar ka rayuwa irin ta mutanen da suka kurin abin da zai taba kujerarsu shine matsala, amma dan ya taba addini ba matsala ba ne, amma in dai za a girgiza kujerarsu to za a ga tashin hankali. Karka yi haka. Fa yatuhuna alsinatahum an qawli alhaqqi, suna nade harasansu daga faɗan gaskiya, suna nade harshen su. In dai faɗin gaskiya ne to harshen su ya nade. Wa yahmiluhum hubbu alwilayati ala almujara, san shugabanci ya rinka gudana shine almujara, shugabancin su ya ci gaba da tafiya, shi ya ɗauke su suka ƙi su faɗi gaskiya dan suna tsoron in sun faɗi gaskiya za su rasa kujerarsu. Falzam rahimakallah almuhafazata ala qimatika bi hifdhi dinika, ka kiyaye Allah ya maka rahama, ka kiyaye kimarka ta hanyar kiyaye addininka. Ya salam, ashe tsare kimarka tana tabbata ne idan ka tsare addininka. Wallahi idan sun ga kana tsare addininka sai sun fi ganin kimarka, amma sai suka ga addinin da da dan shi suke girmama ka, sai suka ga yanzu ana keta addinin baka iya magana baka iya kare shi, wallahi tallahi kimarka ta zube. Ashe duk inda ka je ka dawo to ka tsare kimarka ta hanyar ki tsare mai kima addininka. Wa ilmika da iliminka, wa sharafa nafsika da ɗaukakar ranka, bi hikimatin Wa dirayatin wa husni siyasa, da hikima, wa diraya, da sani, ilimi kenan, wa husni siyasa, da iya shugabanci, shine siyasa, iya shugabanci, iya jagoranci, daga sasa ya susu ne shugabanci. Ihfazillah yahfazka, ya salam. Ihfazillah fi rakha'i yahfazka fi shidda. Ka kiyaye Allah ya kai bawan Allah, Allah zai kiyaye ka. In ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah lokacin da kake cikin wadata, ka samu mulki ba shine wadata ba, ka samu sarauta ba shine wadata ba, ka samu kuɗi ba shine wadata ba, ka samu matsayi, kana babban malami, ana girmama ka, ana mutunta ka, an kai ka babban matsayi, ku ake ganin darajar ku a nan ƙasar, ku gwamnati take karɓan shawarar ku. To ka tsare addinin ka, Allah zai tsare ka. Idan ka tsare Ubangiji lokacin kana cikin wadata, da ku ake damawa. Duk wata magana ta addini idan gwamnati za ta yi, da ku za a yi, ku ake gayyata, ku ne manya-manyan malamai, kuna nan da ku ake ciniki. Duk gida mai tsada an daga sai a ce a kai maka, kai zaka saye shi. Eh, an buɗa maka, an buɗa. Wallahi malam, akwai malami da sunan malamin addini, duk wanda yake neman gida ya gagara sai da shi, wallahi zuwa gurinsa ake yi, ya je ya sayar ma, a je a kai mai ya saya. Allahumma in an san yana noma, wannan ba matsala ba ne, an san shi da noma, bai da shago, ba mu san shi da shago ba, ba mu san shi da noma, mu san shi da kiwo ba, amma saboda tsabar ana kai masa, ya iya addu'a, ya iya ƙarya, ya iya munafurci, gidaje na miliyoyi ke sai ake zubarwa, da an tashi kama ma harkar su ake bawa saboda iya da mabiya. Amma za a zo a yanke hukunci na addini yana shiru saboda wannan abin da ake bashi kada ya kubuce masa. To da su ake magana. Kuma wallahi wannan harkar hanyar da kuke gani ana ci a cikinta, sai dai kuma yanzu zaka cika more, amma a kiyama fa ka sayar da addininka, ka sayar da mutuncinka, ka je ka ganka a layin jahannama tare da su. Wallahi karatunka bai ma amfani ba, duba iya zalunci. Ka dawo nan gida mutane su girmama ka mabiya da sunan addini, ka je can kuma suna ganin girman ko su wulaƙanta ka, kana dai ci. Akwai wanda sun zaɓi wannan, suna yin wannan ne don samu wannan matsayi a dama da su. La ilaha illallah. Allah raba mu da wannan mummunan rabo. In kun tsare Allah lokacin kuna cikin wadata, in kun shiga cikin kunci zai tuna da ku, ko ba haka ba ne ba? Wajibi shine a faɗi gaskiya. To amma jama'a ku gane, a faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya ɗin nan da ake magana, likulli makanin maqal, kowane wuri akwai abin da ya dace a faɗa. Sannan akwai zarfu zaman da zarfu makan. Yawwa, wajen faɗin gaskiyan ka gane, ba wai kawai mutum zai zo don shi ɗan faɗan gaskiya, ɗan faɗan gaskiya. Akwai inda in ka je ka faɗi gaskiyar ba za ka sake faɗanta ba. Haka ne, ya kamata ka zama mai siyasa, husnu siyasa kenan. Lalle gaskiya ana faɗanta, amma lokacin da ya dace, zarfu zaman ɗin yanzu ya dace ka faɗi magana akan kaza. Duk abin da zaka faɗa ka tsaya ka auna, in na faɗa me zai biyo baya. Kana gadara kana faɗa, kana faɗa, gaskiya kake faɗa, gaskiya kake faɗa, sai ka zo ka faɗa suka tattara suka naɗe ka. Shikenan dan abin da zaka faɗa wa mutanen, jara'ar da kake da ita, wani na bayan ka ya ga an naɗe ka, to bai sake faɗa wa shi kuma. To ba gwanda ka ta dan lallaba ba, wata ranka dan zungura wani lokacin kai shiru, wata ranka zungura, wata ranka shiru ba, ko ba ka ba ne ba? Kuma ibadar da kake yi ta da'awar da kake da karantar da kake yi, sun zo sun naɗe ka sun hana ka yi gaba ɗaya. Mun yadda ko an kashe ka ka samu shahada, an ɗaure ka ma dai ka tafi siyaha ka yi waye da sauransu, to amma al'ummar da kake amfanar da su kuma sun yi hasarar ka. Kuma ba lalle ba ne a samu wani makwafi da zai zo kwafe wurin da kake yayi irin abin da kake yi. To kenan ɗalibin ilimi yana da kyau ya rinka aunawa yana dubawa. Akwai lokacin da ya halatta a faɗi wani abu saboda yanayi, akwai lokacin da kuma lokacin faɗansa din bai yi ba. Kuma kar mutum malami ya zamanto mabiya su suke sarrafa shi. Wallahi malam bai kamata a ce an yi kaza ba, wallahi malam ya kamata a yi kaza, wallahi malam sun gama tura maka iska sun sa ka kaje kayi, kuma daga baya an zo an samu wata matsala, su da suka ce ka je ka yi ce gaskiya ne, wallahi shi ma yana da matsala malamin nan, kuma su suka je suka saka, su suka yi pressurizing ɗinka da waya da waye. To shi yasa kawai malami ya kamata ya zama mai husnu siyasa wa husnu basira, kuma yana mai addu'a Allah ya tabbatar da shi akan daidai. Akwai abin da kuma ka faɗe shi ɗin wallahi za a cewa tun me yasa zaka faɗa, me yasa, kuma lokacin faɗansa yayi, bai kamata kuma a yi shiru ba. To duk wannan ɗalibin ilimi yana da kyau rinka lissafa shi ba fil husban.
Musamman irin wannan lokaci na fitina. Wallahi mala, akwai abubuwan da duk mutane suna gani, su a ganin su ayi ayi a faɗa, ai ya kamata a ce an yi kaza, an yi kaza, amma kuma faɗan bai da alheri. Inda kowa ya shiru, kai ma sai kai shiru. Saboda a lokacin da zaka zo ka faɗa ka ce kaza, to ka bayyana kanka waye kai. Kuma lokaci ne na fitina, kowa ya kwantar da kansa, ko ba ka ba ne? Fitina ta zo ta wuce, sai ka ce kai bari ka ɗago kanka. Idan ka ɗago, fitinar ƙarfinta ya wuce kanka, make ka za ta yi. Su sauran yan uwanka suna nan dare suna lallaba, sa ɗan ƙara wani abu nan gaba, kai kuma ka zama gawa. Shikenan dai ka samu shahada, amma kuma dai buƙata da kake so kai ka isar watakila ba gama, watakila kana da baramij, kana da manufa, ka yi kaza, ka yi kaza. Almuhim da yana da kyau ku zama masu tunani, shine abin da malami yake faɗa, kuma duk yana cikin tsare ilimi din. To kowane wuri yana da wurin da abin da za a faɗa. Mutum ya yi amfani da dama, duk inda ɗalibin ilimi ya samu dama ya yi amfani da ita. To akwai kuma wani lokacin da za ga damar ba ta samu ba, za ga damar ba ta samu ba. Yanzu dama, Sayyidina Yusuf alaihi salatu wassalam ya samu damar wa'azi da da'awa a gidan kurkuku, sai ya amfani da ita, ko ba ka ba ne ba? To akwai lokacin da kuma bai samu dama ba. Yanzu lokacin da ya fada rijiya, ya samu damar wa'azi? Babu, yana cikin kunci. Duka kunci ne, kurkuku kunci, rijiya kunci. Amma a can kuncin da ɗan dama dama sai yayi wa'azi, amma a nan rijiya ba. Eh, ka duba hikima, lokacin da Allah ce fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha gulam wa saluhu bida'a. Lokacin da suka jawo shi, suka ji za su ɗebi ruwa a rijiya, lokacin da ƴan uwansa a rijiya fa suka jefa shi. Malaman tafsiri suka ce da ya fada a rijiya, sai Allah ya dora shi akan wani dutse. A cikin rijiyar akwai wani dutse wanda ruwa bai mamaye shi ba, sai Allah ya riƙe ruwan ya ki bulbulowa, bai bulbulo ya shanye shi ba, sai ya fada kan wani dutse, sai ya dire, sai ya zauna. Yana zaune yana tunani ya zai sa kanshi, Allah da ya halicce shi zai ba shi kariya. Sai ga matafiya sun zo sun miƙo gugarsu za su ɗebi ruwa. Suna miƙa guga sai ya riƙe guga. Suka leƙa sai suka gano ɗan adam. Suka ce wannan waye? Shi ne ce shine Yusuf. Yaushe ka fada? Ka daɗe da fadawa? Ya fa daɗe a cikin rijiyar malam, ya ɗauki lokaci mai tsawo. Sai ya ce yanzu na fada. Ka san me yasa ya ce yanzu ya fada? Ya ce yanzu ya fada ne saboda in ya ce ya daɗe da fadawa a ciki, to ba za su kama shi ba, za su ɗauke su ce ta wannan matsala ne, ya daɗe kenan, wani aljani ne, bari su tafi. A'a, yanzu ya fada, wallahi tsautsayi ya sa ya fada, yayi tauriya suka fitar da shi. Daga baya zo yayi abin da yayi sauransu. Ku kula da wannan, yana da kyau. Kuma yana da kyau mu rinka karanta tarihin salafus salih, magabata, yaya suka yi wajen faɗin gaskiya. Sai ka duba wa'azi ne suka gayyace ka, wurin nan ya dace kai magana akan kaza, kai. A'a, bai dace kai magana akan kaza ba saboda dalili na kaza na kaza, kai. Yanzu misalin ka je wurin da baka da security, an gayyace ka lecture, an gayyace ka wa'azi, baka da security, su yan garin yan kaɗan ne, kuma sun zo sun gaya ma malam wallahi ya kamata a yi ragargaza akan kaza saboda garin nan gaba ɗaya yan kaza ne. Kaji su suna gadara sun gayyato malami, amma daidai da tsaron da za su iya ba malamin su ba su da shi, ba su da wayo. Ka san yawanci yaran mu akwai dolanci, bala'in san addinin ne a gaban su, amma ba wayewa, ba su iya sama malamin security ba. Sun gayyato ka, watakila abokanan gaba sun shirya abin da za su shirya, su zo su zuga ka, ka zo ka watse su, ka zo fita a garin ya gagara. Wallahi nake gaya maka. Ko ka zo wasu su zo su tada wurin wa'azin. Ba akwai wa'azin da aka je aka gayyaci wani malami ba, ya je yayi abin da aka gaya mai, yayi bala'i, yayi bala'i, da aka zo wallahi wa'azin bai karasu ba. Cewa suka yi bala'i wa'azin ba, kuma har da yan garin da yan Ahlus sunan garin ba su da ƙarfi, ba su da tsari. In taƙaice maka dai, da malamin da yan rakiyar malamin da yan garin tare aka ta guduwa. To me amfani? Ba kawai ka zo ka samu wani dan maudu'i ko akan kasuwanci ko akan aure ka loda musu kai tafiyar ka ba. Allah malam, ranar da suka shirya in sun ba da tsaro mai kyau, sun kimtsa, sai kai karatu mai kyau. Amma ka zo kurin ka zo ka zubar da ilimi, ka abin nan, su zo su zubar da kai a hanya, gobe ba za ka samu dawowa ba. To amma ban sani ba kuna fahimta na. Ya kamata mutum ya zama mai basira, kar mutum ya zama ba gidaje. Wa min al-ajabi anna ba'da man hurima qasdan kabiran min at-tawfiq la yakunu indahu al-iltizamu wal inabatu wa ruju. Kuna tsallake wani abu?
Wa in asbahata atilan min qiladati alwilayati, haka ne kam ni na qilada ne ko min qiladatil ko qiyada, to ko qiyada ko qilada, ni ana qilada, amma duk zai iya ɗauka. Wa hada sabiluka walau ba'da hin fala ba'sa, fa innahu azlu mahmadatin la azla madamma wala manqasa. Malam, idan ka wayi gari ga ilimi ga karatu, amma kuma baka samu sarkar shugabanci ba, ba a rataya maka sarka ta shugabanci ba, kana gadara kai mai ilimi ne, kai mai karatu, amma ba a baka shugabancin komai ba, an zo ana damawa ba kai, kakka damu. Wa hada sabiluka, ai wannan daman ita ce hanyarka. Daman mai ilimi mai karatu ai ba ruwansa da shugabanci, ai sai ya haƙuri. Walau ba da hin, ko da kuwa zuwa ƙarshen zamani ne ko zuwa wani lokaci mai tsawo ne, fala ba'as, ba laifi. Fa innahu azlu mahmada, wannan keɓanta ne na abin yabo. Allah ya sa an maka azalu, an kaudar da kai, ba da kai ake harka ba. La azlu mazamma ko la azlu mazammatin wa manqasa, ba an kawar da kai ne dan abin zargi ko kuma tawaya ba, la, ba wai yana nuna girma da matsayi dan an baka kujera ta mulki ko matsayi a cikin al'umma ba shi ba ne, a ilimin shine matsayi da ɗaukaka. Yace wa min al'ajabi, akwai daga cikin abin mamaki, anna ba'da man hurima qasdan kabiran min at-tawfiq la yakunu indahu al-iltizam wal inabatu wa ruju' ila Allah illa ba'da at-taqa'ud. Yace da abin mamaki daga da yawa a cikin wasu waɗanda aka haramta musu rabo mai yawa na tawfiqi da dacewa, sai ga mutum bayi da iltizami da komawa zuwa ga Allah, al-inabatu wa ruju' ila Allah. Kaga mutum bai da komawa zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala illa ba'da taqa'ud, sai bayan yayi ritaya daga aiki. Ba ku gane ba? Malam ya ce da yawa cikin waɗanda Allah ya haramta musu ni'ima lokacin da suke mulki, lokacin da suke sarauta, lokacin da suke da matsayi a cikin al'umma, sai Allah ya haramta musu komawa zuwa ga Allah, su kasa yin abin da za su taimaki addinin Allah, su kasa ma riƙe addinin Allah, sai bayan sun yi ritaya. Wani bawan Allah ya kira wani ustazu ya zai koya mai karatu, ya ce akram kallah, yanzu kan tunda na yi ritaya ka zo ka dan koya mun ta da baki don Allah, tunda yanzu ba da abin da nake ina gida kullun zan rinka zuwa masallaci. Wallahi wannan kwanan nawa ne yake gaya mu, ya ce alhamdulillah yanzu ya san idan ya yi ritaya baya aikin komai, zai rinka zuwa masallaci kam salawat, kuma zai dan nemi wani dan Ustaz cikin malaman ne ya zo dan koya mai ta da baki. Shikenan alhamdulillah, kaga yana ga dan wasu, kaga ni alhamdulillah ina dan karɓan gratuity da fansho dina da dan business dina da gidan gona da na buɗe, ana dan tayar mun da baki, ina dan abin nan, shikenan. Amma lokacin da yake mulkin yake shugabancin fa bai da lokacin sallah wallahi. Wai abin da suka ɗauka ba za su bi Allah ba sai bayan sun yi ritaya. Kuma ka tsaya ka nutsu, da yawa akwai wanda baya harkar addini sai ya yi ritaya. Ai su dawo su shigo masallaci daga baya sun zama 'yan kwamitin masallaci, ku ta bala'i da su, turanci uku Hausa ɗaya. Shi bai fahimci ma me ake ciki ba, saboda ya ɗebi shekaru yana zaman ofis ɗinsa baya magana addini. Amma yanzu sun zo anguwa, kuma ka san Bahaushe da girman mutane, a Alhaji wani ya samu babban matsayi yanzu ya dawo masallaci, sai a ɗan matso da shi abu nan. Ish hada, lokacin da kake riƙe da mulkin fa me hana kai? Ofishin da kake bautawa ya fi Allah? Wai yanzu ya samu dama cika fayil, sa hannu a fayil ya hana ka sallah. Akramakallah, meeting da za ku yi na ofis ɗinka ya hana ka yin sallah azhar da la'asar. A je a yi ne ana meeting, ana da lokacin da za a je a ci abinci, amma ba a ware lokacin sallah ba. Wani yana ba da labari ya ce sun je Brazil ne, a ya ce Ingila suka je, sun je kallon wani bal da aka yi da 'yan Najeriya da wani babba shugaba a cikin musulmi a Najeriya. Ya ce wallahi malam, sai gashi a cikin 'yan supporters, cikin karuwai, cikin 'yan duniya masu ihu suna tafa hannu, 'yan Najeriya sun ci, da shi ake wannan, kuma jagora ne, shugaba ne, ana Ingila. Mutane suna cewa Ga can wani fa yana tafawa shi ma. Kuma malam, da aka zo sa bol din sai aka sa ta daidai lokacin sallar la'asar dot, kuma su ne manya, kuma dole ya zo wurin. Haka ya haƙurin sallar nan bai yi ta ba sai da aka tashi har wajen kusan magariba da shi aka zo ana abu nan ƙoƙarin yin sallah. Kuma jagora ne a cikin al'umma a nan Najeriya, kuma su zo su ta danna mutane rawani. In an yi fitina a ce jama'a ku yi haƙuri, mu ne iyayen gidanku, mu mun fi ku kaza, mun fi ku kaza. Su ne waɗannan manyan. Allah kiyaye mu. Malam ya ce ba sa komawa ga Allah illa ba'da taqa'udi, sai bayan sun yi ritaya. Fa hada wa in kanat tawbatuhu shar'iyya. Malam ya ce irin waɗannan mutane ko da tubansa ta shari'a ne, mu ba mu ce bai tuba ba, Allah ya sa albarka, tuba yayi, lakin dinahu wa dinal ajaiz sawa, sai dai addininsa da addinin gajiyayyu sawa'un bi sawa, daidai wa daina, gajiyayye ne addini. Iz la yata'adda naf'uhu, saboda amfaninsa ba zai yi ta'addi ba, ba bare zai ɗaukaku zuwa ga wani ba. Amma waqta wilayatihi, amma lokacin da yake shugabanci, halal hajati ila ta'addi naf'ihi, a lokacin da al'umma take da buƙatar amfaninsa yayi amfani, kaji wannan magana, lokacin da yake mulki, lokacin da yake sarauta, lokacin da yake da jama'a, su suke ba da umarni a bi, lokacin da ake da buƙatar ya faɗa a yi amfani da abin da ya faɗa, bai yi ba. Fatajiduhu min a'zamin nasi fujuran wa darara, shi yafi kowa fajirci wa dararan da cutar da addini, aw baridal qalbi, ko kuma mai sanyayyen zuciya akan harkar addini, zuciyarsa a daskare take. Akhrasal lisan, bebe ne, baya iya magana inda harkar addini ne. Anil haqqi, baya iya faɗan gaskiya. Fa na'udhu billahi min al khuzlan, Allah ce muna neman Allah ya tsare mu daga dukkan wata tabewa. Gaskiya wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.